Ni wallahi tallahi abin nan yana bani mamaki. Wai yanzu baka isa ka fito ka ce kana son mai kuɗi ba, baka isa ka fito ko addu'a ki yi ki ce Allah ya bani mai kuɗi, talakawa sai su ta. Akwai wani hadisi ko aya da ya zo cewa lalle lalle mace kar ta auri mai kuɗi? A ina aka faɗa? Kowa addu'arsa Allah ya bashi gidan hutu. Amma yanzu baka isa ka ce Allah ya baka gidan mai kuɗi ba, sai a ce kwaɗayi, ke yar gidan Malam Shehu, yar gidan waye. Bayan kuma ku kanku addu'a kuke Allah ya fitar da ku daga talaucin nan. Wa yake son talauci in ba dole ba? A haife ka a talauci, ka taso a talauci, ka rayu a talauci, ka mutu a talauci, fi sabilillahi. Wai addu'a ma in kai ka ce Allah ya raba mu da talauci, sai a yi mata. To mu dai Allah ya raba mu da talauci. Za ka ga mace gashi nan mafi akasari 25 years, 20 years an mata aure, duk ta ƙojale ta mokaɗe, sai ka ɗauka a 50 years ce. Ina dalili? Wai kuma ke ba za ki addu'a? Wai kun ga zan faɗi ko? Ke baki isa ki addu'a ki ce Allah ya baki gidan mai ba, sai a yi miki ca. A mu Allah ya raba mu da talauci bi iznillahi ta'ala. Wanda za mu aura ya fi ƙarfin komai. Ku yi ta zama da talaucin ku. Allah kai mana tsakani da talauci. Katangar ƙarfe ba ta roba ba. Gashi ne yanzu daga gidan ƙawata nake. In kuka ganta abin tausayi, kamar ku yi mata kuka. To ba za ka faɗa ba. Eh, yanzu mutane sun san gaskiya, amma sai a take ni ina hanyar ne ya dalili wancan Allah.